Wato na ga wata fa'ida ne mai ƙarfi da nake karatu, shine nace bara na kawo ta domin al'umma su amfana baki ɗaya. Wani hadisi ne da Anas ibn Malik ya kawo a cikin Kanzul Ummal, a littattafan magunguna kenan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake magana akan a matsayinka na magidanci, to ko kuma in ce yake jan hankalin al'umma akan abin neman da mutum yake yi ya samu kuɗin shi na halal. Ma'ana kun ga an fara tun daga mataki na farko, ya zamana abin da zaka yi amfani da shi na halal. Ka nemi kuɗinka na halal, sai ka siyi zuma. Zuma ka tabbatar ka siya mai kyau, tsaftatacciya, ingantacciya, wadda ba ta da mis, sannan kuma an tsaftace ta wajen yin aikinta. Shine zaka samu tasirin abin da ake nufi. To in ka samu zuma mai kyau ka ajiye ta a gidanka, sai kana samun ruwan sama. Na ga yanzu lokaci ne na damuna, mutum zai iya samun ruwan sama ya ajiye domin magunguna daban-daban. Ruwan sama yana da fa'idoji daban-daban wanda ya kamata a ce kowanne gida suna ajiye shi, suna amfani da shi. Ko da baka sha kullum, to ya zamana sati baya wucewa baka sha wannan ruwan saman ba idan kana da shi, ka ajiye shi a guri mai tsafta kana amfani da shi. Domin ana yin addu'o'i a cikin ruwan sama a magance cututtuka daban-daban, ko kuma wani abu ya tunkaro ka, ko kuma wani matsala da yake tattare da kai a jiki, zaka iya yin amfani da ruwan sama domin ya warke, ya tsaftace ma jiki daga kowace irin cuta. To wannan kuma ana samun zuma ne, sai a yi amfani da ruwan sama, sai mutum ya karkaɗa, ya zuba zuma a cikin ruwan sama ko da kofi ɗaya ne, ya gauraya sosai. Idan ya gauraya sai ya riƙa sha. Wannan yana maganin cututtuka daban-daban daban-daban kamar yadda ya zo. Idan mutum yana samu, ya zamana mutum ya samu kuɗin halas ne, ya siyi zuma mai kyau ya ajiye a gidansa, lokacin da ya ji yana fama da wata rashin lafiya ko kuma yake so ya tsaftace jikin shi, ya tsarkake jikin shi daga cututtuka daban-daban, to sai ya riƙa amfani da wannan zumar a cikin ruwan sama. To in Allah ya so ya yarda zai samu waraka, zai samu kariya, zai samu tsarkakewa daga kowace irin cuta da take tattare da shi a cikin jikin shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci.
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.